Ayyukan ceto da bada agaji da take yi a garin Mokwa na Nija, inda wani mummunan wato ibtila'in ambaliyar ruwa ya afka a jiya. Bayanan jami'an hukumar bada agajin sun ce zuwa yanzu an samo gawarwakin mutane 117, mafi yawancinsu mata, yayin da har yanzu ake ci gaba da neman ɗaruruwa. A wata sanarwa da ministan yaɗa labarai na ƙasar Muhammad Idris ya fitar, ta ce gwamnatin tarayya ta samu labarin faruwar ibtila'in a hukumance, kuma ta damu matuƙa kan halin da jama'ar yankin ke ciki. Sanarwar ta umarci dukkanin hukumomin da lamarin ya shafa su ninka ayyukansu don shawo kan matsalar da kuma takaita yawan mutanen da masifar ka iya shafa. Gwamnatin tarayyar ƙasar ƙarƙashin Bola Ahmed Tinubu ta ce a yanzu babbar buƙatar ta shine ceto rayuka da dukiyoyin jama'ar yankin. Dama tun kafin faduwar damunar bana, hukumar kula da yanayi ta ƙasar ta yi gargaɗin faruwar ambaliyar ruwa a wasu jihohin ƙasar, ciki kuwa har da Nijan. Bayanai daga Mali na cewa har yanzu al'ummar yankin Diafarabe da Nobozo na ƙarƙashin mamayar 'yan ta'adda masu iƙirarin jihadi, yayin da suka hana shigar da komai yankin. Wannan na matsayin mayar da martani kan kisan wasu fararen hula da sojojin ƙasar suka yi a ranar 12 ga watan da muke ciki na Mayu. Rahotanni sun ce sojojin sun kama fararen hular a kasuwar Diafarabe, duk da babu makamai a hannunsu, amma suka halaka su ta hanyar yi musu yankan rago. Bayanai sun ce tun ranar Litinin da ta gabata 'yan ta'addar sun hana duk wata mota ko abin hawa shiga yankin, matakin da yake karewa kan jama'ar da basu ji babu su gani ba. Guda daga cikin al'ummar yankin Nubozo da ya buƙaci a sakai sunansa ya shaida wa sashen Fulfulde na RFI cewa a yanzu kayan abinci sun fara karewa kuma babu magani, duk sanadin matakin da 'yan ta'addar suka ɗauka. Bayan shafe shekaru 7 ana tsara yadda za a tunkari harkokin kasuwanci da haɓaka samar da abinci, daga ƙarshe Ivory Coast ta ƙaddamar da kasuwar cinikayya ta musayar kayan gona irin ta farko a yammacin nahiyar Afirka. Da yammacin jiya Juma'a ne aka fara musayar kayan gonar gadan-gadan a hukumance, a ƙoƙarin da ake yi na samar da ciniki a bayyane da kuma ƙarfafawa manoma a yankin. Ƙididdigar masu bibiyar kasuwar sun ce kawo yanzu tun aka yi musayar kayan gona da yawansu ya kai tan 89, wanda darajar su ta tasan masifa miliyan 31. A yanzu dai kasuwar ta fi mayar da hankali kan ƙwallon kashu, goro da kuma masara, yayin da aka zaɓe su sakamakon muhimmancin da aka lura suna da shi ga jama'ar yammacin Afirka. 'Yan gudun hijirar Sudan 11 sun rasa rayukansu bayan da motar da suke ciki ta yi taho gama da wata ƙatuwar motar ɗaukar kaya a tsakiyar saharar ƙasar Libya. Bayanai sun ce cikin waɗanda suka rasa rayukansu har da mata uku da ƙananan yara biyu. Haɗarin ya faru ne a wani yanki da ke da nisan kilomita 90 daga birnin Kufra na arewacin Libya, a wani haɗari na baya-bayan nan da ya ritsa da Sudanawa da suke tserewa yaƙin ƙasar su. Ko a farkon wannan wata sai da aka samu wasu gawar 'yan Sudan bakwai a tsakiyar Sahara bayan da motar su ta lalace, ƙishirwa, yunwa da kuma rana suka yi ajalinsu, sai wasu 34 da aka same su a galabaice. To ana sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na RFI. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta yi gargaɗi a game da haɗarin da ke tattare da sabbin nau'ikan sigari da ake sanya musu launi da kuma ɗanɗano kala-kala. A wani ɓangare na bikin ranar yaƙi da shan sigari ta duniya, hukumar lafiya ta ce wato ta ƙaddamar da wani sabon nau'in yaƙi da sigari ta hanyar kira ga gwamnatocin ƙasashe da su haramta sha da kuma safara ko kuma sarrafawa na shigar da wannan taba ta sigari mai ɗanɗano. Da ke jawabi, shugaban hukumar lafiya ta duniya Tedros Adhanom Ghebreyesus ya ce ɗanɗano da kuma launin da ake sanya wa irin wannan sigari na jan hankalin mutane, musamman matasa, wajen faɗawa shan sigarin ba tare da tunanin illar ta ba. A cewar sa, irin wannan sigari ba ta da wani bambanci wajen illa da wadda aka saba, sai dai kawai kamfanonin na ɓoyewa bayan sanya mata ɗanɗano don hana ta warin da aka saba ji da kuma ƙawata kwalin da nufin jan hankalin matasa. Shugaban Amurka Donald Trump ya ƙara harajin kaso 50 cikin 100 kan kayayyakin ƙarafa da ake shigar da su ƙasar. Da yake jawabi a wajen wani taron gangamin siyasa a jihar Pennsylvania, Trump ya ce matakin zai taimaka wajen haɓaka kamfanonin samar da ƙarafan na cikin gida a Amurka yayin da za a rage dogaro da China. Trump ya kuma ƙara da cewa gwamnatinsa za ta narka dala biliyan 14 a ɓangaren samar da ƙarafan a wani sabon haɗin gwiwa tsakanin ƙasarsa da Japan. Duk da daga baya ya shaida wa manema labarai cewa bai gama shawara kan haɗin gwiwa da Japan ɗin ba.
Wannan mataki shine na baya-bayan nan da Trump ya ɗauka a ɓangaren ƙara haraji tun bayan shigarsa ofis a watan Janairun da ya gabata. Tuma yanzu kuma sai shirinmu na gaba.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake haɗuwa cikin shirin mu zagaye duniya, wanda ya saba waiwayar wasu daga cikin muhimman labaru dangane da al'amuran da suka auku a makon da muka yi bankwana. Nura Ado Suleiman da yardar mai kowa mai komai zan jagoranci gabatar da shirin daga nan sashen Hausa na Radio France International RFI. Daga cikin labaran makon da ya kare waɗanda shirin ya yi bitar su, akwai cikar ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ECOWAS shekaru 50 da kafuwa, sai kuma cikar shugaba Bola Ahmed Tinubu shekaru 2 cif a kan kujerar jagorancin Najeriya. Shirin zai kuma wayi ambaliyar ruwan da ta afkawa garin Makwa da ke jihar Neja. A ranar 28 ga watan Mayu, wato Larabar da ta gabata kenan, ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ECOWAS ta cika shekaru 50 da kafuwa. Ƙungiyar ta kafu ne cikin watan Mayun shekarar 1979 a birnin Legas bayan haɗin gwiwar ƙasashe 15. Abdullahi Isa da ya samu halartar taron bikin cikar ECOWAS ɗin shekaru 50 a birnin na Legas ya haɗa mana wannan rahoto.
A wannan gagarumin biki, Lagos, headquarter tattalin arzikin Najeriya, kuma birni mai tarihi a asalin ƙungiyar ta ECOWAS, birnin ya karɓi manyan baki. Kasancewar shugaban Najeriya tare da rakiyar ministoci ya nuna muhimmanci da Najeriya, mamba kuma ginshikin ƙungiyar, ta baiwa wannan cibiya. Masu jawabai daban-daban a wajen bikin sun tuno da manyan nasarori da ƙungiyar ta ECOWAS ta samu, ka'idar zirga-zirga, 'yancin kai, gabatar da fasfo na ECOWAS, ayyukan wanzar da zaman lafiya da ƙoƙarin daidaita tattalin arziki. Duk da haka sun kuma jaddada buƙatar ƙarfafa tsarin demokradiyya, magance ƙalubalen tsaro musamman ta'addanci da kuma hanzarta ayyukan hada-hadar kuɗi. Tsohon shugaban Najeriya Janar Yakubu Gowon, wanda ya rage ɗaya tilo daga cikin mutanen da suka asasa wannan ƙungiya, ya bayyana farin cikinsa da godiyarsa ga mahalicci na kasancewa a wannan bikin rabin ƙarni.
50 years ago on this very day,
Shekaru 50 da suka gabata, a ranar 28 ga watan Mayun shekarar 1975, na yi sa'ar kasancewa tare da wasu shugabanni masu hangen nesa a wannan yanki namu wajen rattaba hannu kan yarjejeniyar birnin Legas da ta haifar da ECOWAS, wadda ta kasance ƙungiyar raya tattalin arzikin wani yanki ta farko da ta kafu a nahiyar Afirka.
Africa's pioneer regional economic community.
Lansana Kuyate, tsohon shugaban hukumar zartarwa ta ƙungiyar ta ECOWAS, wanda ya hakikanta cewa ƙungiyar ta kama hanyar ci gaba da kuma tabbatar da ikonta, ko da wasu sun fice, babu shakku manufofin ƙungiyar ba za su sauya ba. A yayin rufe bikin, shugabannin sun yi kira da a ƙara ƙarfi da haɗa kai da kuma sa ido ga ƙungiyar ta ECOWAS, musamman ta hanyar kirkire-kirkire da matasa da samar da wutar lantarki da daidaita harkokin siyasa.
To a tsawon lokacin da ta shafe bayan kafuwarta, bai ga batutuwan tattalin arziki, ECOWAS ta taka rawa muhimmiya ta fuskar tsaro, ciki kuwa har da kawo ƙarshen yaƙe-yaƙe da suka nemi wargaza wasu ƙasashen Afirka kamar Saliyo da Liberia. Kan haka ne kuma Bashir Ibrahim Idris, editan sashen Hausa na RFI, ya tattauna da Air Commodore Tijjani Baba Gamawa, ɗaya daga cikin sojojin da suka bayar da muhimmiyar gudunmawa a wancan lokaci.
To, alhamdulillahi, wannan abubuwa da suka faru shekara 50 da ya wuce a shugabanninmu na ECOWAS da suka haɗa kai suka jajirce suka ga cewa dukkan waɗannan ƙasashe da suka haɗu suka yi wannan ECOWAS ƙasashe ne wadda namu na Afirka ta Yamma. Kuma shugabanninmu sun taka rawa ƙwarai da gaske, kamar Janar Sani Abacha, Allah ji kanshi, Allah gafarta masa. Sun yi gwagwarmaya ƙwarai da gaske, kuma an samu zaman lafiya a Sierra Leone da kuma ita kanta Liberia da Salo da Liberia. Jajircewa ne na shugabanninmu a lokacin. A lokacin nan akwai gaskiya, akwai adalci, akwai damuwa da dukkan ƙasashe da suke cikin wannan A ECOWAS. A dalili ko shine rawar da musamman Najeriya ta taka.
Ga 'yan bana bakwai da ba san irin gudunmawar da kuka bayar ba wajen tabbatar da tsaro a waɗancan ƙasashe waɗanda suka kai ga rasa rayukan sojojin Najeriya da dama, ko me za ka ce musu a kai?
A duk yadda ka samu kanka da kuma aikin da aka baka, to ka tsaya ka yi shi tsakani da Allah bisa bil haƙƙi da gaskiya. Sannan kuma ka duba ƙasar. Shi kulliyomin aikin soja aiki ne na sacrifice, aiki ne wadda kake ba da rayuwarka da jin daɗinka da dukiyarka da kominka ma gaba ɗaya domin a zauna lafiya. Shi yasa yanzu irin abubuwan da suke faruwa a wayannan a ƙasashe da kuma ita kanta ECOWAS ɗin abun baƙin ciki ne, abun dole ne a duba, a kai zuciya nesa, a haɗa kai, a tafi dare.
Ka yi maganar shugabanci na gari a wancan lokaci. Ganin yadda ayyukan ta'addanci suka yi kamari a wasu ƙasashen ECOWAS yanzu haka, ana iya cewa babu shugabanci ne ko kuma rashin jajirtattun sojoji ne?
Akwai ishu na shugabanci. Dole ne a kulliyomin mu gaya kanmu gaskiya. Shugabanninmu na baya da suka shuɗe ba abin da suka sa a gaba illa kishin ƙasa da tabbatar da zaman lafiya da adalci da kuma cewa zamantakewa mai kyau. Amma yanzu saboda yanayi da inda muka samu kanmu, mutane mun watsar da wa'annan zamantakewa da sauransu. Yau ko irin matsalolin nan da muke samu na rashin tsaro, da mun haɗa kanmu da sauran ƙasashen nan da muke tare da su, ina tabbatar maka da cewa kowa in ya je ya kare wurinsa, ya riƙe bodarsa, ya riƙe jama'ansa, ya riƙe dazukan da muke da su, aka haɗu aka tafi tare, ina tabbatar maka wa'annan abubuwa da muke da su a yanzu, to da za a samu sauƙin su ƙwarai da gaske domin a kare rayukan mutane da dukiyoyinsu a cikin wa'annan yankuna da muke da su.
Ya kuma do Tijjani Baba Gama, mun gode sosai da wannan dama da ka bamu.
To na gode, Allah Ubangiji ya zaunar da ƙasarmu lafiya.
Kwana guda bayan bikin cikar ECOWAS shekaru 50 da kafuwa ne kuma 'yan Najeriya suka shaida cikar shugabansu Bola Ahmed Tinubu shekaru 2 cif a kan karagar mulki bayan rantsuwar kama aikin da ya yi a ranar 29 ga watan Mayun shekarar 2023. Ra'ayoyi dai sun bambanta dangane da matakan da gwamnatin shugaban ke ɗauka da zummar ɗora ƙasar akan turba mai ɗorewa. Kan haka ne kuma muka tattauna da Comrade Ishaq Jafar Dalhat Gandun Albasa, mai sharhi kan lamuran yau da kullum da ke Najeriya, wanda ya tsokaci kan wasu muhimman fannoni.
So da farko dai za ka iya cewa lokacin da gwamnatin nan ta karɓi ragaman mulki a 29 May, in za ka iya tuna a ranar da shugaban ƙasa ya karɓa da inda ya yi magana cewa tallafin man fetur babu shi. To daga nan ne aka fara samun taɓarɓarewa musamman akan ɓangaren tattalin arzikin ƙasa. Shi kuma idan ka kalli ɓangaren tsaro, gwamnati za ka iya cewa ta tinkari abin wala Allah ko bata sami cikakkun mashawarta da za su ɗora ta akan ainihin yanda matsalar tsaron take ba, ta tinkari harkar tsaron. Idan ka kalla za ga tun daga wancan lokacin harkar tsaro ba za ka iya cewa an samu ci gaban da ake so a samu ba. Dalili kuwa za ka ga wasu ta'addanci suka ƙara fitowa, kamar maganar da ake Lakurawa, Mamudawa da irin harkar banditry da ya ƙaru a lokacin da wannan gwamnati ta karɓa. Da haka akwai koma baya musamman ɓangaren harkar tsaro, tattalin arziki da kuma harkar ilimi da 'yan ƙasa suka sami kansa a ciki a wannan shekara 2.
Kamar idan na mai da kai baya kaɗan, batun cire tallafin man fetur lokacin da shi shugaban Najeriya Bola Tinubu sanar da haka, baka ganin daga wancan lokaci zuwa yanzu akwai wasu matakai da ya ɗauka na ragewa 'yan ƙasar raɗaɗin wancan mataki da ya ɗauka?
Duk tallafin da za ka ba wa ɗan ƙasa, in har ba za ka iya bashi damar da shi zai samu wannan abin ya rayu ba, sai dai ka ce za ka gina shi akan tallafi, to ba inda za shi. Da kamata ya ce gwamnati sai ta shiga ofis ta zauna ta ga shin a tabbatar da cire tallafin man fetur ko kuma a'a akwai wasu dabaru da ya kamata a fitowa da 'yan ƙasa kafin a ce an cire musu wannan tallafin.
To daga cikin nasarorin da ita wannan gwamnati ke bayyanawa shine fara aikin matatar man fetur ta Dangote, har kuma da yarjejeniyar nan ta cinikayya tsakaninsu da naira a maimakon dala, wanda hakan ya sa aka ɗan samu sauƙin farashin shi man fetur ɗin. Ya kuke kallon wannan al'amari?
To, ka manta da irin tataɓurzar da aka riƙa samu a ɓangaren shi matatan man fetur ɗin da kuma gwamnatin tarayya, wanda har shi kansa mai kamfanin yana tunanin zagon ƙasa ake masa. Da yawa al'umma sun ɗauka cewa kamfanin zuwansa zai yi tasirin sauke farashin man fetur fiye da yadda ake sha a yanzu. Duk da an koma ana amfani da naira, har yanzu abin da ake buƙata ba iya samun wannan ba. Man nan a ƙasan nan ake samar shi, a ƙasan nan ake tashe shi, amma har yanzu kana shan mai kusan ₦900. Ina sassaucin yake? Daga 200 fa ake magana ya koma kusan wannan farashin 900. Ina sassaucin yake? Ƙarin kusan ₦600. Kaga idan sassaucin ne, ana da buƙatar ɗan ƙasa ya sha man fetur ƙasa da ₦500 ko ƙasa da yadda ita kanta wannan gwamnatin ta same shi. Kaga har yanzu zaka ce akwai sauran rina a kaba. Ba haka ɗan ƙasa ya yi tsammanin zai sami man fetur ba a yanda ake sayan masa a yanzu.
A taƙaice, ta ya za a shawo kan waɗannan matsaloli?
A samu al'umma waɗanda suke kishin ƙasa shine abu na farko da kake buƙata. Akwai su. Na biyu, gwamnati ta fitar da tsarin cewa duk wanda ya yi laifi a hukunta shi. Domin rashin hukunci yana ɗaya daga cikin abin da yake haifar da abubuwan da suke faruwa a ƙasar nan.
To har yanzu muna Najeriyar, inda a ranar Alhamis da ta gabata ambaliyar ruwa ta afka garin Makwa da ke jihar Neja, inda zuwa lokacin naɗar wannan shiri na Mu Zagaye Duniya, bayanai suka ce ana fargabar samun hasarar rayukan mutane da dama, la'akari da gawarwaki akalla 80 da aka gano, yayin da wasu ɗaruruwan suka ɓace. Honorable Musa Alhaji Aliyu, mataimakin shugaban ƙaramar hukumar ta Makwa, ya yi wa wakilinmu Ismail Karatu Abdullahi ƙarin bayani.
Tun jiya dai zuwa da safe nan, corpse da muka realizing ko they are more than 80 for now. Kuma mixing people da muke nema har yanzu are more than 500 shine ake nema ba gansu kuwa. Don ni da kai na mu shiga lungunan nan da ruwa ya shiga kogin ɗin, in je muna fito da mutane, wasu mata da ciki ma. Ni da kai na wanda na gani da ido na zuwa da jiya a up to 50.
To zuwa yanzu wani tallafi waɗanda suka tsira suke samu? Kamar akwai bayanai da ke cewa akwai matsala na ƙarancin tallafi, babu wurin zama, babu abinci. Wani ƙoƙari aka yi zuwa yanzu?
Mun nema masu, mun ba su primary school guda ɗaya, mun zama masu su zama camp a wajen. Amma problem da ake ciki, kowa da ma zai kawo korafi yanzu nan da zai masu wani abu, anyan ma ya toshe nan ba anya wucewa shiga cikin garin.
Za a ce ruwan har yanzu bai gama janyewa ba, yana nan a cikin garin Makwa?
A ruwan ya fara wucewa, amma bridge ɗin da inda ruwan ya bi ya riga ya fara fadiwa, almost 50% na bridge din ya riga wuce.
RFI.
To a yanzu kuma shirin zai tsallaka jamhuriyar Nijar, inda a can ma labarin babu daɗi. Domin kuwa akalla sojojin ruwan ƙasar 44 ne suka mutu, yayin da wasu da dama suka ɓace a wani sabon hari da wasu mayaƙa ɗauke da bindigogi suka kai musu a jihar Dosso, kamar yadda za a ji cikin rahoton da Umar Sani ya haɗa mana.
Majiyoyin da ba na hukuma ba sun ce an kai harin ne kan wani sashen rundunar sojin ruwan jamhuriyar Nijar a ranar Litinin da ta gabata wajajen ƙarfe 3 na yamma a ƙauyen Natangu da ke a kilomita 30 a yammacin Falmey na jihar Dosso. Majiyoyin sun ƙara da cewa harin ya ritsa da dakarun ƙasar 71 waɗanda ke cikin jiragen ruwa guda tara a kan hanyar da ta ratsa kogin zuwa Park Dubulbe. Harin, wanda shine mafi muni da aka kai kan dakarun Nijar a tsakanin nan, majiyoyin sun ce an shafe sa'o'i 5 ana ba ta kashi tsakanin jami'an tsaron ƙasar na rundunar FAN da mayaka masu ɗauke da makamai. Bayanai da aka tattara sun nuna cewar galibin waɗanda suka mutu ba harbin bindiga ya hallaka su ba, sun mutu ne sakamakon nitsewa a ruwa. Zuwa yanzu dai gwamnatin Nijar bata ce uffan ba dangane da wannan sabon harin, sai dai ya zo ne kwanaki 3 bayan wani harin da ƙungiyar AEGS ta kai wa sojojin ƙasar a yankin Ikne wanda ke jihar Tawa, inda mutum sama da 50 suka mutu.